To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan mun tashi a cikin ƙoshin lafiya. To, alhamdulillahi, kamar yadda dai muke tsammanin open network, lokaci na ta karaɗowa, wanda alfarman Sayyidina Rasulillahi mun yaƙinin za mu ga abin da zai faranta mana rai insha Allahu. Saɓanin abin da wasu suke harshashai. Ya ishi mai hankali izina yadda exchange kuka ga suke wawan saka gasa ma suke yi a kan Pi. Bahaushe na cewa ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. To, a wata karin maganan kuma ana cewa duk Juma'a mai kyau daga Laraba ake ganewa. Pi murucin kan dutse ne wacce bata fito ba sanda ta shirya. Aƙalla ba a ƙasara ba, ko ɗan baiwa ne wanda ya shigo space ɗin nan yau, ya san dai tun kafin ya fara Pi an fi shekara da shekaru ana masa maganan Pi. Ma'ana Pi sanda ta ɗauki shekara 6 tana shiryawa a bisa abin da ya bayyana mana a zahiri kenan. Wanda in ka tona ba maganan shekara 6 ake ba, sama da shekara 6 ake yi. Kamar yadda kuka sani, Miss Doris Yin, wanda muke kawo muku under GCV analysis, take bayani a kan Pi Network, wacce ita ce shugaban GCV movement na GCV na duniya. Tana cewa wannan is just a sharp one, ba wani dogon rubutu ba ne. Take cewa, "Dear Global Pioneers, ya kuma haƙan duniya, we only have 60 hours left until the official open mainnet launch." Iya awa 60 kacal muke da shi zuwa ga open mainnet. Sai ta yi tafi, ta sa emoji na tafi da murmushi cikin soyayya. "I can see that many pioneers are anxiously concerned about how to exchange Pi for fiat in the exchange market." Na ga mahaƙa da dama suna gaggawan wurin ganin sun canja Pi ɗinsu a kasuwar exchanger domin mene? Su cire kuɗin takarda. That's exchange Pi for fiat in the exchange. Su je su yi converting USDT, su sayar da USDT, su cire bolan ƙasarsu. Some are worried that if Pi is listed on the market, we won't be able to maintain GCV. Wasu bali daga cikin mutane, ma'ana mahaƙa kenan, sun damu matuƙa har idan fa aka yi listing Pi a exchange, to fa darajanta bai kai na GCV ba. To ni a nan muna ta gaya muku ‘yan uwa, shin ko da ake maganan da listing Pi a exchanger, yadda ka saba ganin an yi listing Pi a coin a exchanger, haka ne yanzu kaga aka yi ma Pi? Exchanger fa kai musu coin ake yi, application ake rubuta musu, tantance coin suke yi, amma Pi fa ita take tantance exchanger. OKX ta fito ta ce muku core team su suke da alhakin ma Pi daraja, su kuma core team tun shekara 3 baya sun ce ku kuke da alhakin ma Pi daraja. Ɗan uwa, menene kake ɗaga ma kanka hankali? Mu jira mu gani abin da Allah zai yi. Yanzu da nake wannan magana 12:48, daidai yake da biyu ga ashirin 18 ga watan biyu miladiya 2025. Maganan da ake yi fa yanzu fa, maganan da ake yi yanzu ƙasa da awa 48 ake da shi. Sorry, 58, ƙasa da 58. Don muka yi consuming 18, aka je 19, 20 ma kuna ganin an ma tunƙaro shi kenan. To Allah ya ba mu cikakken nasara. Some critics are using the current Pi price in the exchange market to attack GCV. Wasu mahara, ma'ana wasu masu kushe suna amfani da, sorry, wasu masu kushe suna amfani da abin da suka gani a exchange wurin ganin sun ci zarafin masu goyon bayan GCV. 'Yan GCV, kar ku damu, ku sa ruwanku, ku sa hankalinku a inuwa. Claiming it's impossible for us to succeed, cewa suke yi ta yaya hankali ma zai kama a ce Pi ɗaya 300,000 14,159. Ba taɓa yin shi ba. Shi kuma ya mance da cewa ba taɓa yi ba hujja ba ne. Bai zai yiwu ba ba hujja ba ne, domin ba taɓa yi ba. Idan aka zo aka yi fa, me zai faru? All this confusion and criticisms stem from ignorance. Stem from ignorance. Dukkan wa'annan rashin kan gado, rashin fahimta da kuma kushe-kushe asalinsa ya samo rashin fahimtar project ɗin, jahiltan project ɗin da aka yi. Fortunately, cewa take yi, Core team has arranged everything. Fortunately, abin da ya yiwu ya tabbata shine core team has arranged everything perfectly for us. Core team sun shirya komi tsaf saboda mu. So there is no need to worry about exchange market price. Saboda haka babu wata amfani wurin ganin ka ɗimauta kanka, ka dami kanka saboda abin da kake gani yake faruwa a exchange. Core team only need our GCV. Core team kawai iya GCV mu suke da muradi, wannan GCV data da na muku bayani da safe. We have kwance jiya, we have put in 3 years of hard work. Mun yi aiki tuƙuru ta shekara 3, ma'ana 3 years of hard work ɗin nan na muradin GCV, na yayata GCV a duniya kowa ya sani har aka runguma, and we have succeeded. Sannan kuma da muka yi wayannan shekaru 3 muna gwagwarmaya, gashi kuma mun ci nasara. Now it's up to core team. Yanzu aikin da ya rage na core team ne to handle the remaining tasks, domin su ga sun cimma sauran aikace-aikacen. We are a team. Mu al'umma ce haɗaɗɗiya. We are responsible for GCV. GCV mu muke da alhakinta, while core team is responsible for the code. A halin su kuma core team su alhakinsu shine gudanar da code, ma'ana yarurrukan kwamfuta da za a bata umarni, connecting to the external market, wanda hakan zai connecting zuwa ga kasuwannin waje, kamanceceniya, kaman Pi, kaman Sidra, and ensuring that GCV can be adopted, sannan su tabbatar da cewa an karɓi GCV a duniya. Menene meeting ɗin da yake tsakanin exchanger da core team? Menene sharaɗin da yake tsakanin exchanger da core team? Me dalilin da yasa exchanger suka ce muku core team ne za su yi ma abun farashi? ‘Yan uwa, ka zurfafa tunani. The only thing pioneer should do is to let go of worries. Iya abin da ya rage ma pioneer shine kawai ka cire ranka a cikin damuwa, anxiety, gaggawa and curiosity. Binciken ƙwaƙwaf, ka ga damuwanka, ka san ya za a yi a yi a yi a yi kaza. Please refrain from looking at any exchange information. Ku cire haƙuri take bayarwa, ta ce ku cire hankalinku zuwa ga daga binciken duk wata bayanai daga kan exchanger. Just wait for the official instruction from the core team in 60 hours. Kawai ku jira umarni daga hukumar Pi ɗin nan da awa 60. If you don't transfer your Pi, if you don't transfer your Pi, har idan baka yi tura Pi ɗinka ba, your wealth remains secured in your hand. Dukiyarka tana nan cip cip a hannunka ba tare da wani matsala ba. Ku ji wannan guri da kyau. Just wait for the official instruction from core team in 60 hours. Kawai abin da ya rage muku ku jira, ko in ce abin da ya rage mana mu jira umarni daga hukumar Pi Network nan da ƙasa da awa 60. If you don't transfer your Pi, har idan baka tura Pi ɗinka ba, kamar yadda ake tuttura exchange, a tura waya, a tura waye ɗin nan. Your wealth da kuma masu sayarwa, your wealth remains secured in your hand. Mene? Your wealth remains secured in your hand. To it means dukiyanka yana nan a cikin tsaro a hannunka. To idan ka tura ka kai exchange fa, ka ga ya fita daga tsaronka kenan, ya koma tsaronsu.
Allah ya datar da mu. Core team has everything defined in the code already. Core team sun riga da sun fayyace komai a wannan code ɗin. If you don't understand the code, har idan baka fahimci code ɗin ba, simply follow my advice. To tunda kai baka fahimci me aka ƙudundune a cikin code ɗin ba, to ka bi shawarin da nake baka kawai. Tunda ni na fahimta abin da take nufi kenan. Avoid looking at your group message and don't search for exchange market information online. Ka kawar da kai zuwa ga kallon saƙunƙunan da ake ta tuttura maka abin da ya shafi exchanger da kasuwar yadda ai da listing Pi waye a exchanger da kuma ita karan kanta neman bayanai da kake zuwa na exchanger a kan yanar gizo, kawai ka mance da shi. Instead, a shawarce, go watch a movie, kawai ka je ka yi kallo ko a wayanka ko a TV ka. Catch up on a series, kawai ka fita shaƙatawa. Hit the gym, ka je yawon, ka je motsa jiki ko gidan motsa jiki. Go to work, ko ka je aiki. Enjoy some shopping, ko kuma ka je siyayya. Have coffee, ko ka je ka sha shayi. Or celebrate with your family, ko kuma ku yi zaman murna na farin ciki na jiran open network and fellow pioneers, da kuma sauran pioneers. Stay confident, ka zauna cikin nutsuwa, and your wealth will be there. Dukiyarka za ta zo zuwa gare ka. Don't waste time discussing things in the group. Kar ka ɓata lokaci kawai gurin surutai na banza da wofi a group, as it occupies a lot of space. Wannan surutan kana ɓata wa kanka lokaci ne, tana tare maka guri. Our GCV information has been overhand on. Ita GCV information na GCV mu ya riga da ya shiga inda ya dace by anxiety filled message from many pioneers. Da yawan saƙunƙuna daga pioneers na gaggawa na ci da zuci. Congratulations to all pioneers. Ina taya dukkan mahaƙan duniya farin ciki. We win, mun yi nasara. GCV wins, GCV ta yi nasara. The Pi Network win, ita ma Pi Network ta yi nasara. If you like, in ka ga dama, feel free to share some happy video on social media. Ka bayyana farin cikinka a social media, kamar yadda ni nake ce wannan shi ma ba shawari ba ne. Idan su suna Toronto can, mu muna nan Najeriya, mun san condition na tsaronmu. Enjoy your last 60 hours. Ka yi farin ciki a wannan awa 60 ta ƙarshe. Remember to sleep well and eat well. Kar ku manta yadda za ku kwanta cikin lafiya, ƙoshi da lafiya, sannan kuma kar ku mance da cin abinci don ku gina jikinku. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Amma lallai lallai ya kamata mutane su tara hankalinsu. Kamar yadda na sha faɗa, Pi Network tun da ta zo take breaking record, tun da Pi ta bayyana take breaking record. Ya kamata gaskiya mu fahimci a wannan saƙon ɗin. Daga ranar da aka fara mining, Pi Network breaking record na duniya ta yi ta halin cewa mining akan waya, abin da da sai ka tara manyan na'urori, manyan abubuwa da sauransu. Aka zo community, duk duniya babu community da ta kai na Pi Network girma project project, babu wannan community ɗin. Aka zo suka yi developing KYC, yadda za a pioneers da kansu za su taimaka. Akwai human validator, akwai kuma wanda na'ura ne take tantancewa. A haka a haka kuma kana yin kana samun reward. Reward ɗin mene? A Pi. Aka zo a migration, sun samu nasarar migrating mutum sama da miliyan 10. Aka zo dApp, sun gina application sama da application 100. Wato wayannan kasuwanni wanda a shekaran jiya nake muku bayani. Duk wanda ya je Pi official at Pi Core ma zai ga wannan saƙon. Na ga kwana 3 baya ne aka sa shi, cewa suke yi wani irin application ne kake so ka yi mu'amala da shi na siya da siyarwa da Pi ɗinka idan an je open network. Sun sa wannan tambaya, mutum ya je zai iya zuwa ya duba kuma zai gani.
Tunda ba wai an cire ba ne. Aka zo maganan listing, kamar da wasu suke cewa exchanger, tun daga ranar da Pi ta bayyana ƙudurinta ta tafiya open network 20 ga watan biyu miladiya 2025, kawai sai aka ga exchanger sun haukace. Pi ta ce, "Ku tara hankalinku, ai mu ba irin wayannan coin ba ne, sai dai ku zo a muku KYB, know your business." To shine kenan suka zo. An zo ana KYB, iya OKX ne kawai ta tsallake. To OKX da ta tsallake sai ta ce muku ai ba su za su ma Pi farashi ba. Wanda za su ma Pi farashi su ne waɗannan, su ne core team. Su core team kuma tun shekara 3 baya sun ce ku pioneers ku da kuma farashi, Pi farashi. To sai mutum ya tara hankalin shi, just connect the dots, ka haɗa nan da can, amsan ka na nan a tafin hannunka, amma ka je wani guri kana nema. To saboda haka yana da mahimmanci, duk ba taɓa launching wata coin ta fito da wannan farashi ba, ba shi ne zai hana a yi launching wata coin ta zo da wannan farashin ba. Duk bai taɓa faruwa ba, ba shi bane hujjan bai zai iya faruwa ba. Yana da mahimmanci mutane su fahimci irin wayannan tactics da sauransu. To Allah ya ba mu cikakken nasara, ya taimake mu. Amin.